هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda ya gabatarwa ya gabatar cewa wannan majalisi na wato majalisar ahalin wafa sun shirya waɗannan lakcoci ne don ba da kariya ga manzon Allah, don ba da kariya ga mahabba da martaba da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan dama kamar yadda ya faɗa shi ne aikin mu, abin da muka gada wajen magabatan mu, wanda duk abin da za su mana suna nuna mana girman annabi ne a cikinsa. Duk wani karatu da suka ba mu ko da suke bayarwa, suna bayar da karatun ne da ganin girman annabi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa ne ake karanta karatu, ba karatu ne ake karanta annabi dan ganin girman karatu ba. Shi karatu gayarsa nuna martaba da girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani zamani yanzu Allah ya kawo wanda za ka ga an zo an yi amfani da karatu da sunan addini, da sunan koyarwa, amma karatun ba wani abu yake nufi ba sai nuna kaskanci, sai ya sa wa mutane reni, sai ya sa wa mutane shakku ga martaba da kima ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan aka tashi sai a ce ai hadisi kaza ne ya faɗa, a'a wannan hadisin ya inganta. Wanda kafin mu shiga cikin magana, duk wani inganci na manzon Allah, duk wani sahihanci na annabi, idan ka ji an ce hadisi sahihi ne, ya samu martaba shi sahihi ne sababin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji an ce hadisi da'ifi ne, ya zama da'ifi ne in ka je ƙarshen matuƙa sababin bai dace a raba shi da manzon Allah ba. Saboda haka sahihanci da inganci da ko me za a faɗa akan ƙa'ida, to ƙarshen ta dai ta manzon Allah ce. Hadisai ya kamata mu fahimci menene hadisi. Hadisi ayyuka ne, magana ce da ayyuka da takarirat na annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya ba su dama suka zama mazaje gwaraza a wannan hanyar. Ba su shirya wannan hanyar don komai ba, sun shirya ta ne don girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, don kare maganganunsa, don kare ayyukansa, don kare duk abin da ya shafi janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne dalilin da yasa tun farko ma suka tsaya suka mayar da hankali, suka ga ta wace hanya za mu bi maganganun nan na annabi mu fiddo su, mu kai su ƙarshen inganci, ta yanda na bayan mu ma in sun zo za su samu damar koyi da annabi ta hanya wadda take ingantacciya. Wannan abin idan shi ne hadisi, idan dai kare martabar annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne hadisi, to tun daga nan za mu gano cewa shi hadisi ba a rawaito abu na cin mutunci ko na sauke daraja. Su ma waɗanda suka shirya wato layi da ɓangaren wannan sha'ani ba su shirya shi don wannan manufa ba. Kowanensu yana yin ƙoƙari ne ya raba wannan abun ga annabi dan shi ma ya samu shiga fadar annabi. Kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa ko a cikin Tadribur Rawi, ya kawo hadisin nan na labarin nan na al-Imam Bukhari cewa mafarki yayi yana yi wa annabi fifita. Ya gaya wa malaminsa, malaminsa yake ce to ina ganin in dai wannan mafarki naka ya zama gaskiya, to za ka karkaɗe wa annabi abubuwan da ba su dace da shi ba. Ashe idan ka kalli Bukhari kai tsaye abin da ya zo yi inganta annabi, Tsarkake annabi, martaba annabi, girmama shi ya zo yi. Ba wani littafi ya zo yi ya aje a matsayin annabi daban, littafin daban, kuma za a riga kallon littafin ana hukunta annabi ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine tsarin da magabata suka ɗauko ta hanyar wato nuna mana yadda ake karɓar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Layi na farko a magabata waɗanda suka yi mu'amala da hadisin annabi, su sahabban annabi. Duk abin da ka ji sahabbai sun rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka same shi cikin girmamawa, cikin martabawa, cikin ganin shiga wani hali a lokacin da suke baka labarin abin da za su gaya ma na annabi. Dan ba lafazin ba ne a gabansu a san da suke faɗa, annabin ne a gabansu. Girmansa da martabarsa da kimarsa ita suke halartowa a daidai lokacin da za su isar da saƙon annabi, da kuma taka tsantsan wajen ganin ya za a yi mu faɗi abin nan, kar ya kuskure wa daidai, kar ya zama na kuma abin mun kawo shi ba irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi ba. To wannan sahabban annabi duk gabaki dai akan haka suke, girman annabin ne a gabansu. To duk abin da aka rawaito daga gare su shi ake cewa hadisi, wanda su suka zauna da annabi, suka ci abinci da annabi, suka sallar su ma da suka yi ba irin taka bace, domin su limamin su manzon Allah ne, su mamu ne limamin su manzon Allah ne. Idan sun ga abu kai tsaye suke karɓar shi, domin sun karɓe shi ne daga tushe. Irin waɗannan abubuwan shi ne salon su wajen yin mu'amala da hadisan annabi. Kai tsaye ma a nan za ka iya cewa wajen yin mu'amala da annabi. To sahabban yaya suke? Abinda su suka yi a aikace shi ake cewa hadisi. Abinda suka yi a aikace annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi, to mu yanzu shine muke rawaitowa a cewa wannan abin hadisi. Ina so in dan ja abin a gurguje in je inda maganar da nake so in yi a kanta. To su waɗannan sahabbai ganin girman annabi kawai suka yi, martaba annabi kawai suka duba, neman tabarrukin annabi kawai suke. To irin yadda suka mu'amalanci annabi ba irin yadda malaman yanzu wahabiyawa suke mu'amalantar sha'anin annabi suke kai ba ne ba, domin su sun nemi tabarrukin annabi. Idan aka rawaito sahabi ya nemi tabarrukin annabi, wannan hadisi. Amma kai yanzu in ka nemi tabarrukin annabi sai a ce bautawa annabi. To su waɗancan da suka riƙa neman wannan tabarrukin na a shafa musu kai, na amfani da miyansa idan ya kakabo a shafa, a'a, ko irin nan abin nan ne wanda Muawiya ya yi, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a tarihin Khulafa, cewa ya gayyato ya ce duk wanda yake da wani gashi ko wani farce na manzon Allah a tara mini shi. Yace idan na mutu ku ɗauki wannan gashin, ku ɗauki wannan farcen, ku buɗe bakina ku tura min shi, ku kawo auduga ku toshe, ku buɗe idanuna ku saka min shi, ku kawo auduga ku toshe, ku tura min ta hanci na, ku kawo auduga ku toshe. Sai ce sun makallu baini wa baina rabbil alamin. Sannan an yi kuma ku ƙyale ni tsakanina da Ubangiji na. Idan yanzu aka ga kai ka ɗauko ƙasar Madina sai a ce maka kayi abun bid'a, kayi abun da yake zaka bauta wa annabi. Shin shi ka fa sai na Muawiya me ya zai yi da wannan farcen? Shirka? To me yasa shi ba a danganta masa da ita ba? Idan kuma abin da sahabbai suka yi shine abin da annabi yake so kuma shine daidai, to wannan abin gaban sahabbai ne. An ce har Amr ibn al-As ya ce waye koya maka wannan abin kai kuwa? Bayan an riga an mai sutura ya ce kai ko waye koya maka irin wannan abin? Kaga kenan shi girman annabi a aikace suka sa shi, a zuciyarsu suka sa shi, ba irin yanzu yanda ake yi ɗin nan a ce sai magana ta zo kaza wane yayi kaza irin wannan abin daidai da wannan abin ba. In dai ya ɗauki ma'anar girmamawa da martabawa da ɗaukakawa, wannan shine ruɓan sahabbai ga hadisin annabi. In dai ya ɗauki wannan ma'anar, ina faɗa ina ƙarawa, su ma a zamanin su abubuwan da suka yi na girmama annabi wanda annabi ya tabbatar da shi. Annabi ba hawa minbari ya ce kai jama'a ni ɗin nan suna na rasulullahi, abin da nake so da ku idan na yi kaki ku shafe, in kun shafe ga ladansa. Kawai gani suna yi, kuma ya tabbatar da suna ganin matsayin da ya dace ne suke kallo. An yi wa annabi ƙaho, an shanye wannan jinin. Tare annabi bai taɓa hawa kan mimbari ya ba da lakcan faralar jininsa ba.
Bai taɓa tsayuwa ya ce wanda ya sha jini na kaza ba. Mu'amalantar su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan jinin bai dace mu je mu zubar da shi ba. An sha kama ruwan Annabi, wannan kama ruwan na Annabi, Annabi wadda ta sha wannan abin bai ce ki kurkura baki ba, bai ce kuma kar ki sake ba. Kaga ya tabbatar da wannan. Sannan yadda suka mu'amalanci Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisansa, ya gaya musu yadda ake yin sallar jana'iza, ya gaya musu ta namiji, an yi da su ta mace, an yi da su na kowa. Ran da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, rannan sallar da aka yi ita kuma ta bid'a ce. Domin bin Annabi bai taɓa gayyatar sahabbai suka je aka yi sallar wani annabi ba, balle a ce ya sunnanta mana in Annabi ya rasu ga yadda za a yi ba. Mu ta mu ce aka sunnanta mana kabbara huɗu, kabbara ta farko kaza, ta biyu kaza, ta uku kaza, har aje ayi sallama. A cikin addu'o'in da malamai suka rawaito mana ake gaya mana Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu warhamna ba'dahu da dai sauransu. To yau Rasulullahi ne za a yi wa wannan sallar, shi ma Allahumma in kana musinan ne fa zai bi ihsanihi. Me suka faɗa? To mu'amalantar su da hadisan Annabi, mu'amalantar su da koyarwar Annabi, sai dai kowa ya shiga ya fito, me suka faɗa, me suka yo a ciki, wannan ganin girman Annabin. Kuma wannan zaka iya kiran shi ittifaki, domin ba a samu wani ya shiga gaba yana liman, waɗannan suna ba saboda tuno sunna, saboda tuno sunna a ce ai ba haka yayi ba. Ina ƙara faɗa, lokacin da aka ce za a sashi a cikin kabarinsa, Imamu Sha'arawi ya kawo a cikin littafinsa, a cikin littafin nasa na tarihai, abin da ya faɗa, sauran malamai ma sun kawo cewa sai da wani daga cikin bararrun bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Shimran, yadda za a sa ya ɗauko wani mayafi mai kauri, katiba, ya shimfiɗa a cikin wannan kabarin. Ba a samu wani ya miƙe ya ce kai kusa ya bid'a ne, ya binne Hamza bai saka ba, ya binne shuhada Uhud bai saka ba, ya binne wani bai saka ba. Suka yi ittifaqi, suka shiru, suka kalla, suka ƙyale, ganin cewa eh lallai wannan shakhsiyar ta cancanci da haka. Wannan shi ne mu'amalar su da hadisin Annabi, ganin girman su da shi. Idan ka taho wajen irin tabi'ai ko ka ce almajiran tabi'ai, duk abin da aka ce wannan abin ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, martaba shi ake, girmama shi ake. Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya kawo mana yadda malamai suke girmama sha'anin hadisin Annabi. Al-Imam Maliku yana ba da karatuka iri-iri, amma idan aka ce an zo karatu, ai ko jariya yake ce ta je ta tambaya me suka zo nema. Idan suka zo suka ce sun zo karatun hadisi ne, to shiga hadisi daban, sai ya sa kaya masu kyau, ya yi wanka, ya tsaftace, an kafa masa karaga, an kunna turaren wuta, ya fito ya sannan ya faɗi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin faɗa, cikin taka tsantsan, cikin martabawa, cikin girmamawa, cikin ɗaukakawa, ba a taɓa rawaito wani abu daga Imamu Maliku wanda yake nuna suka ko ya kushi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, sai dai ma aikinsa da in an rawaito kaji an ce baya yin bayan gari a cikin Madina. Kaji an ce duk sanda zai yi sai ya fita ya bar garin Madina. Ka ga mu'amalantar su da Annabi, mu'amalantar su da girman Annabi. A cikin Ashifa cewa ko misali mutum ya buga akan cewa Annabi ya bashi wata sifa wadda a hankalce ita wannan sifar bata dace da janibin Annabi ba, sai an hukunta shi. Kai ƙasar Madina ma gabaki ɗaya, cewa ka ce ka kira ta da kamar wani abu mara daɗi ko toka ko ƙasanta ko wani abu, kai tsaye wannan abin yana tafiya ne wajen janibin Annabi, to sai an hukunta ka, ka kawo ne ga Annabi. Kamar yadda sahabbancan suka riƙa, suke riƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama da martaba da kima, wallahi haka waɗanda suka biyo bayan suka riƙa yi. Alƙadi a cikin Ashifa ya kawo labarin wani Kabisa ibn Rabi ko wanda Muawiya aka zo aka ce Kabisu yana kama da Annabi. Labari kawai aka bashi, Kabisu yana kama da Annabi. Yace a kawo min shi gani. Yana zaune da ya ga an kawo shi, miƙewa ya shi kuma ba ɗan Makka ba ne, ba Quraishi ba ne. Ya sauka daga kan kujerarsa ta mulki ya ce zauna. Ya yanka masa albashi daga ranar har mutuwarsa. Shin wai wannan wace irin bid'a ce? Wace irin bid'a ce wannan? Kawai daga kama Annabi ne ya ce wanda aka ce yayi kama da ni ku girmama shi, wanda aka ce yayi kama da ni ku ba shi kaza. To Kaga irin yadda suka mu'amalanci girman annabi da abu ne wanda yake a cikin zuci. An ce an tambayi wato Sayyidina Abbas ko ake cewa anta akbaru amin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa a'a, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Yace annabi ya fi ni girma amma an haife ni kafin shi. Dan Allah jama'a ku ji irin wannan girmamawa da irin wannan martaba. Wannan su ne sahabban annabi da yanzu ana yin magana kan ce mu salaf suke bin manyan magabata. Daga cikin manyan magabata kuna jin su kuma irin yadda suke yi. Ƙarshen magabaci bayan annabi sahabban annabi, ƙarshen wanda zaka kalla ka girmama bayan annabi sahabban annabi. To sahabban annabi ko sahabi ɗaya ba a taɓa jin yayi wa annabi mu'amala da irin mu'amalar da salafiyya yanzu take yi wa manzon Allah. Wannan wani tunani ne, wani abu sabo wanda waɗansu mutane suka je suka gindiro suka ɗauka. Suna da manhaji da suke bi wajen karɓa hadisi, su malaman hadisa suna da shi ƙa'ida ƙa'ida, daga wannan si wannan, daga wannan si wannan. Suna yin amfani da ƙa'ida ta manhaji na wato maudu'i, cewa za a yi magana, za a duba hadisan da suka yi magana akan abin da ake so a tattauna akan shi. Sai su tara waɗannan hadisan, sai su yi musu kallo da idanu na shari'a. Idan suka kalle su, sai su kalli lafuzzan. Idan lafuzzan sun zo da ma'anoni daban-daban, to za a yi ƙoƙari wajen ganin ita wannan ƙadiyya da ake so a yi magana a kanta wata irin lafazi ne a kanta, saboda idan abin ya tafi can sai sun tafi asbabul wurud, sai an nemo yaya aka yi wajen rawaitar wannan hadisin. A wajen neman yaya aka rubuta hadisin nan zai ƙara haske, zai ƙara yin bayanin wajen fito da ma'anar da ake so a ɗauka. Kamar misali za ka samu hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke cewa khairu kaza, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum khairukum li ahli, khairun nas man yanfa'u an-nas, khairun nas man qala huwa asuna amalu, khairu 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 daban. To idan kana so ka gane duk gabaki ɗaya, to sai ka tattara ka tafi asbabul wurudi, za ka gano ana duba munasaba ne akan wanda ake yin magana da shi. Idan ya tambayi ayyun nas khairun ya rasulullahi, shi wanda yake maganar shi za a duba a ga inda tawayarsa take, to khairun da za a faɗa masa akan wannan layin za a gaya masa. To wannan ya riga ya zama wato abin da za a lura da shi a ɗauka a ce za a yi hukunci da shi. Sannan a cikin karatuttukan nan suna yi ana zo suna duba mazhabobi, ɓangaren mazhabobi. Akwai wanda suke bin hadisi suna masa mu'amala ta ɓangaren mazhabarsu, ta abin da sharuɗan da mazhabar ta ajiye. Mazhabobin nan namu ba guda uku: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya. Kowanne suna da sharuɗa da wasu ƙa'idoji. Akwai inda suka rabu, akwai kuma inda suka haɗu da baki ɗaya. To kamar misali muta Imamu Maliku, za ka samu dukkanin hanyar da ya bi wajen yin mu'amala da hadisi hanya ce ta girmamawa, hanya ce ta martabawa, hanya ce ta ɗaukakawa. Sai abin da ya tace ya gyare wanda komin tsiyarka idan ka duba sai ka tabbatar da cewa ko kai aka ba alƙalanci ya abin da za ka yi. Akwai wani malamin mu a nan jami'a, ga dakta nan, ya tashi yake cewa kun ganni nan ni da ba na kowace mazhaba, sai da na watsar da kowace mazhaba, daga baya na sa kaina bincike. Profesa mai bushra ya ce wallahi tallahi daga baya da kaina na gano cewa in dai gaskiya kake so, in dai gaskiya kake so, to mazhabar Imam Malik ta fi kowace mazhaba kwatanta daidai, ta fi kowace dace. Ga misali nan ya ta ba mu misalai iri irin misali hadisin da ya kawo maganar tahiya. Kaga tahiya an rawaito ta da ruwayoyi daban-daban, amma Imam Maliku ya zaɓi at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Dalilin sa tare fa da sauran ruwayan ya rawaito su a cikin Muwatta, amma me yasa cewa wannan hadisin ya faɗi sinadin sa hakan sai da Umar, cewa sai na Umar wani mutum ya tambaye shi ya ce ka koya mana yadda ake tahiya. Sai ce ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana tahiya kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani. Ga abin da ya ce, sai ya ja wannan tahiyar wacce muke.
A lokacin da yake wannan maganar, su Ibnu Mas'ud, su Abu Huraira da aka rawaito wasu tahiyoyi sabanin wannan suna zaune. Yace su kwa ka'idar sahabbai ba sa jin abin da ba daidai ba su shiru. Shirin da suka yi, to wannan ta nuna wannan hadisin tamfar su suka zantar da shi. Saboda haka ya fito wannan ita ce hanyar da kowane sahabi yake kai, ko da yana da wani abu daban ya yarda da wannan. In ji fa mu'amalantar da yake bi wajen karɓar abu nan. Sannan hatta kiran sallar da muke yi, wannan da ake yanzu ta zamani ta tajwidin nan wanda ba a san harka nawa ma ake bata ba. Mai sanar ɗaya ɗin nan. To za a ga mu magabatanmu musamman a mazhaban mu ta Imam Maliku, kiran sallar da ake yi, wallahi astaghfirullah, ko ban ce maka ko ba, in na ce maka ta fi lada sai ka yadda, domin in dai kalmar shahada su biyu ta fi su ɗaya lada, to mu kiran sallar mu su biyu ne ba su ɗaya ba ne. Cewa a zo a yi wannan kiran sallah ce Allahu akbar Allahu akbar sai a ɗauka a yi dai wannan yayi. Amma hadisin Abu Mahzura wanda ya Tirmidhi ya rawaice shi, a kansa Imamu Maliku ya ce to wannan shine kiran sallah. Ku duba ga inda ganin girman annabi, cewa annabi ne suna tafiya a cikin daji, sai ce lokacin sallah yayi a tashi a kira sallah. Sai aka tashi aka kwalla kiran sallah, sai wani daga cikin sauƙaƙiya yake kwaikwayon wannan kiran sallan da ake yi. To wannan kwaikwayon da yake, annabi ya ce wane ne wannan? Ku bi a hankali duk inda yake ku zo mun da shi. Sai aka tara, sai aka zo da shi, sai ce aukai ne kake faɗar abin da muke faɗa? Idan kana faɗa ya ce ne. Sai ce to matso nan kawo hannunka, kai ne Abu Mahzura? Annabi sai ya kama hannayensa guda biyu sai ya riƙe, ce to zan faɗa ka rinka faɗa. Ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Annabi ya ɗaga murya, shi ma ya ɗaga murya. Sai annabi ya ƙasa ƙasa da murya sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Shi ma sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Annabi sai ya ɗaga murya ƙarfi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya koma ya ɗauko, aka dawo aka irin da ake yawan masallatan ma ke ganin za mu ce wanda ba irin ta ba. Aka ce to je kana na da kai ne ladanin Makka maza. Imam Malik ya ce to tare da fa annabi ya ji wancan ya tabbatar da ita, amma yau da ya tashi koyarwa kun ji irin wanda ya koyar, wanda idan ka haɗa lafuzzan zikirin da suke ciki sun fi na waccan yawa. Kun ga yadda suke mu'amalantar ɗauko hadisai da yadda suke neman girma da neman dacewa, ba rigima ba, ba fitina ba, ba kafirtawa ba, ba cewa wanda bai gane abin da nake kai ba dan wuta ne ba, a'a, ta hanyar martabawa, ta hanyar girmamawa, ta hanyar ɗaukakawa. To haka malaman suka tafi duk a baya. Duk wanda zai wata magana to yana tsayawa ya duba manhajoji. Akwai manhajin da su waɗanda za su buga littafi su ne suke tsara shi. A nan bari in ɗan yi ratsi. Ƙa'idojin da su malaman hadisi suka kakkawo tukun kafin ma su anshi hadisi, idan ka kwatanta shi da karatun wahabiya fa bid'a ne, bid'a ne. A wannan ka'idojin da za a ce sai ka zama mai kaza, sai ka zama mai kaza, sai ka zama, Allah ne ya ce, manzan Allah ne ya ce wanda bai cika wannan ka'idar ba kar ku karɓi hadisi na a wajensa. Ana rawaito cewa al-Imam al-Bukhari ya je zai karɓi hadisi wajen wani, sai ya iske shi zai kama akuya, sai ya ɗauko irin ciyawa haka na abincin dabbobi, ya yi amfani da ita wajen ya janyo akuyar sannan ya kama. Kawai sai ya juya ya ce wannan tunda ya yaudari akuya to ba zan karɓi hadisi wajensa ba, zai iya yaudara ta ni ma ya bani abin da ba daidai ba. Yanzu kamar mu ɗin nan da alarammomi ne karatun allo miki, kawai sai ka zo zan maka darasu, sai ka zan kama akuya, sai ka juya da allonka? Eh? To amma me an yadda an karɓa saboda manufarsa. An yadda an karɓa saboda manufarsa. Amma waɗannan ƙa'idojin duka da za ka gani, ƙa'idar Imamu wani, ƙa'idar Imamu wani, wallahi ba Allah ne ya ce a amfani da su. Bid'a ce shi ya ƙirƙire ta saboda kyakkyawan niyyarsa. Wannan ta haka suka mu'amalanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar da idan sun yi ta iya kamar al-Imam al-Bukhari, iya ƙoƙarin sa ne yake ya za a iya sama wa al'umma ingantaccen abu daga manzon Allah. A'a, menene za a fa'idantu a cikin sa?
Menene fa'idar fitowa a cikinsa? Wannan ko ba aikinsa ba, wannan aiki ne ba. Aikin sai ya fito mana wannan, sai a kawo ta, shi kenan, sai a ɗauke ta, sai a ci gaba da mu'amala da ita. To haka malamai suke. Malamanmu da suke yi, in ka tsallako ka taho ka taho har ka zo nan zamaninmu, wallahi mu dai shehunanmu sun mu'amalanci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da girmamawa da martabawa. Shehu Muhammad al-Fadl yake ce mana wata rana Shehu Man Tijjani yana zaune, ya zo wajen wani maulidi, ya yi rawani haka, ya naɗa shi, ya sauko da gefensa haka nan kan kafaɗarsa. Mutumin yana tashi sai suke cewa, ya kawo wata kissa ta Annabi, sai ce Annabi ya yi rawani, a wannan rawanin da ya maida wato rawanin nasa bayan nan da nan Shehu Manjani ya ɗauki nan Shehu wurga shi ba. Ba a tashi an je gonan da can ba. Shehu Ibrahim, irin yadda ya ɗabbaƙa mana sunnar ƙabdu, wannan kowa ya san kula ne da sha'anin manzon Allah. Har yanzu fa wannan kabarin da ake zo a yi ta tattakuɗewa a haharɗe, magabatansu ko ɗaya a ƙasar nan bai zo da ita ba. Babu wanda ya san inda take. Mu da muke su iyayensu su ne suke cewa iyayenmu ƴan ƙabalu kare. Saboda me? Saboda ya ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Hausa magabata, idan hadisi ya zo, saboda kun san ita Hausa tana da bambanci da Larabci, abinda za a ciro a faɗe shi akan maganar hadisi ko aya wadda ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ji fassarar ta ba irin yadda ake fassara sauran abubuwa ba, irin yadda ake yi ɗin nan yanzu ba. Misali irin hadisin da na Aisha da take cewa ma ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qattu wala ra'a minni. Malaman mu sai su ce Nana Aisha ta ce ban taba ganewa Annabi ba, Annabi bai taba gane mu ba. Iyakar ta kenan. Wani abu da zaka je ka nemo wannan ko matsalar ka ce. Domin me? Sanda za a faɗi hadisin girman annabin ake kallo, kuma kare kai ake yi, kare wato lafazin ake yi a ga yaya za a yi a faɗi abin da za a dace wajen Allah. Idan an zo an kawo hadisi, hadisin nan yana da irin harshen damo ɗin nan, yana da fuskoki guda biyu. Ɗaya za ta iya ɗaukar mai kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar mara kyau, sai sun nemo wata kalma wacce ita a cikin ta gabaki ɗaya tsarki ne. Akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a akan sha'anin Allah ne, a'a akan sha'anin sauran annabawa ne, duk a haka suke tafiya. Wazirin Kano Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa, wani lokaci can na taɓa jin an ja masa walaqad hammat bihi wa hamma biha, sai ce walaqad hammat bihi, hakika ta himmatu da shi, sai ce wa hamma biha, ba zan iya fassarawa ba. Da Allah me yasa ya yi? Saboda karewa da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan sun ga in kana jin ashibarsa, duk lafazin da aka rawaito wanda mai ashiba ya kawo irin ayoyin nan waɗanda ake samun walhidai suna kaucewa da su ko masu san taɓa sha'anin Annabi a cikin ashiba, zaka ji an ja ko fassarawa baya yi, da bakinsa ba zai fassara ba, sai dai a yi gaba. Don me? Don nuna girma da martaba da cika ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu su kuma malaman yanzu waɗanda suke kiran kansu masu bin hadisi, a daidai nan wurin ina ƙara faɗa wa mutane, in dai za a kalli waɗansu mutane a ce musu ‘'yan ƙur'aniyun, wallahi waɗancan mutanen ‘'yan hadisiyun ne. To idan wannan ya zama ɗan hadisiyun, shi da hadisi kaɗai zai yi aiki, wannan kuma ya zama ɗan ƙur'ani ne, da ƙur'ani kaɗai zai aiki, kai a ganin ka waye kuma daidai? A magana ta hankali, a magana ta fahimta, wanda duk bai saba wa hadisi aya ko ɗaya ba, to wallahi bai saba wa hadisi ko ɗaya ba. Domin me? Shi hadisi ƙarin bayani ne akan abin da manzon Allah ya zo da shi, ba zaman kansa yake yi ba. To sai a je sai a rawaito hadisi, sai a kawo magana, sai a fito ta a ta yawo da ita, a ce wallahi tallahi tun da ruwayan nan ta inganta sai na faɗa. Wanda da ruwaya ta inganta akan mahaifin mutum ko mahaifiyar mutum, kuma wanda babu wani mutum da zan tsarkake ma kowa ka gani in ba Annabi ba, akwai ruwayar da ta inganta mummuna akan babansa, akwai ruwayar da ta inganta mummuna akan mahaifiyarsa, akan ruwayar da ta inganta mummuna a familinsu, babu tsarkakakke sai manzon Allah. To me yasa kai akan janibin ka sai dai karga cewa ai iyayenmu Allah ya saka musu da alheri, kaza da kaza da kaza da kaza. Amma annabi idan ka tashi za ka faɗi abin da ya shafi ɓangaren iyayensa, sai kai ta kutsawa, kai ta faɗin maganganun da ba daidai kuma ka ce hadisi. Yanzu hadisin nan na Abbas wanda ya ce ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mafarki afwan da Abu Lahab ɗin nan a wuta, ana ta yi zabga masa azaba. Idan ka duba masu shari'i wasu ya ce wa hadal hadisi la yu'tabar, wai ba a lura da shi. To kawai dan a dame mu aka kawo hadisi, ba mu da aikin yi a cikin sahihi, kuma ba za a yi la'akari da shi ba. Kun san abin da ya ja masa? A'a, ya faɗi girman annabi ne ya ci. Duk hadisin da ya faɗi martaba annabi sai kaga an kawo wani abu an zo an soka shi, saboda ƙofa ce babba. Ana samun wasu masu dama ce eh ai ana bashi ne don ranar Litinin saboda ya yi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya dubi wannan abun ya samu wannan saukin da ammin annabi ne. To a nan akwai tambaya, shi Abu Lahabin ya fi na Amina san ɗanta? Ko ya fi sai na Abdullahi san ɗan shi? Kawai kura da shan bugu, ka ji labarin ta haihu, alhamdulillah, sai ai ta baka ruwa a aljanna, su da suka haihu ai ta ba su wuta. Shi wa'ancan ta haka suke mu'amalantar hadisin, kawai wai tun da dai ai an ce sai sila naran za ta lahabin kaza kaza kaza, wannan zai yiwu. To su ma inda adalci, inda girmamawa, inda martabawa, su ma ko Litinin Litinin din mana ka ba su. Ta ce ita ma eh a bata, tunda an gano shi ma ana ba shi, ita ma ɗanyen mata mana, ita uwar ɗan. Ita ma ta ɗan samu ko Litinin Litinin din. Sannan mu'amalar magabata a kan sha'anin iyayen annabi, wani girmamawa suke masa, wanda ga malaman nan, malaman kowa suna bi. Duk wani sahabi da kaza ce Ibnu wane, to sunan mahaifin annabi ne shi. Abdullahi Ibnu Abbas ba za a ce Abdullahi, sai a ce Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu wani, alkunya cikin sha'anin manzon Allah. Sai sun girmama, ba sa fitowa su faɗi sunan ƙarara, saboda me? Saboda sunan na mahaifin manzon Allah ne. To a wannan zamani mun kuma da muke cikin, sai ka ce ai wannan ba rawaito ba, ai ba a samu wani yayi ba, to tun da wani ma bai ba, al-imam wani a cikin sifili na kaza, shafi na kaza, cewa ya kar ai wannan abu. Ko kuma a zo a ce misali maulidi da muke yi, sai a ce wa ya riga ku yi, wane ne ya riga ku yi? Wannan fikira ce, wata falsafanci ne na ƙarya na mu'amalantar hadisi ta baibai. A ce wai sai wane ya riga ka yin maulidi za ka yi maulidin nan, ko abin da ya tattare girmamawa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan abin ya tabbata, ina faɗa ina ƙarawa, in dai girmamawa ma sai ta tabbata, to ya kamata ƙasƙantawa ma sai wanda aka rawaito su Abu Jahil su. A nan shekaru kaɗan da suka gabata aka samu wasu ƙasashe, ko Faransa ne da Denmark, suka yi wani zane-zanen banza, suka yi wasu rubuce-rubucen banza, suka danganta zane-zanen da rubuce-rubucen ga annabi. Har aka yi ta zanga-zanga ƙasashe-ƙasashe masu kishi. Don Allah jama'a, an taɓa rawaitowa ko a hadisin ƙarya Abu Jahil ya zana wata takarda ya ce annabi yake nufi da ita? To mu idan mun zo mun yi maulidi, idan mun zo mun girmama annabi saboda ganin ƙadarin annabi, saboda ganin martabar annabi, sai a ce sahabbai ba su yi ba. Kun fi sahabbai san annabi ne? Sai kai haka kai shi. To su ma sai ka tambaye su, ashe wannan abin da Faransa suka yi da Denmark suka yi, ashe ba cin mutunci ba ne, sun fi su Abu Jahil kin annabi ne? Tunda ta mu girmamawar ba a rawaito ta ba, to shi ma wancan wulakantawar ba a rawaito, to ta zama ba cin mutunci ba, saboda masu sunnantawar ba sunnanta ba su Abu Jahil, ta zama ta bidiya. To ta nan zaka gano duk wata girmamawa ta manzon Allah ce, sawa'un an yi ta a zamanin sahabbai ko ba a yi ta ba, wata girmamawa ma ta annabi wallahi a duniya duka ba a yi ta ba, sai mun je lahira za a ganta. Duk wani abu da kaga nan ana ba annabi, to ba a ma zo ba, sabuwar bid'a tana lahira. Idan sun zo suna ba da tarihin manzon Allah, ba za ka ji mutane iyayenmu malamanmu ne yanzu suna cewa iyayen annabi, suna gaya musu iyaye da sai da sun ce mahaifan annabi, mahaifan annabi. Da haka suke faɗa, suke girmama. Idan kai wata magana Sai a ce wane bai riga ka ba, ta yaya za ka kauce, za ka yi kaza, za ka yi kaza, saboda kawai a shafa wa annabi kashin kaji. To fassarar su da hadisi da fassarar su da alqur'ani, girmama annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gaban su. Duk alqur'ani inda Allah ya faɗa annabi sai kaji ya faɗe shi da girmama wanda duk yanda ka so girmama annabi kai ba za ka iya ɗaukar wannan ba. Misali, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Kalmar ra'ina wata kalma ce wadda take da harsuna, a cikinta akwai kalmar ƙasƙanci idan an nufi mutum da ita. Amma tun da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, daga wannan rana aka yi deleting ɗinta a larabci gaba ɗaya. Baka ma sake jin wani ko a littafin sai ya ɗauko ya yi amfani da kalmar a wani sashe ba, ko an ji ana amfani da ita. Wannan ya yi shi ne saboda ne, saboda martabawa da girmamawa da ɗaukakawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an tashi za a yi maganar Allah a cikin Alƙur'ani, sai su zo da wani falsafanci wanda in sun tashi a hadisin ma haka suke saka shi. Misali a ce ar-rahmanu ala al-arshi stawa, sai ka ce ai Allah ya daidaita akan al'arshi. Idan ka yi magana sai a ce a'a, ka sifanta Allah da abin da Allah ya sifanta wa kansa. To ni zan so a ce in za ka tafi ka tafi gaba ɗaya. To in na ɗauki bal ya damu masu da tane fi kai sha in tabbatar masa da hannu saboda ya tabbatar wa kansa da hannu. To menene yasa in ban da kin annabi, in ban da wani abu da ya shiga cikin zukata, innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una la ce abar wa Allah yanda ya faɗa. A ka sa abin sa ba za a ban masa ba, annabi ne ya ce. Amma duk sauran aban wa Allah, kai ka isa ka sifanta Allah ne irin yadda ya sifanta kansa? To ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sanda kai jifa to ba kai kai jifa ba, dole fa ka yadda a barwa Allah yanda ya faɗi magana haka take. Sanda kai jifan ba kai kai jifa, kuma dole kai imani da haka. Walakin Allah rama, la hawla wala quwwata. Wallahi kin annabi ne kawai. Amma in za a bar wa Allah dukkanin maganganunsa da yayi, a ce ai wannan abu ya shafi tauhidi, to girman annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin alqur'ani, billahi allazi la ilaha illa duk shine abin da yake fitowa a cikin hadisai gaba ɗaya. Sannan hadisi kullum ina faɗa muku cewa babu komai a cikin hadisi sai maulidin annabi. Idan ka ji an ce kitabul taharati, to maulidin tsarkin annabi za a maka. In ka ji an ce kitabun nikahi, maulidin auren annabi za a yi maka. Duk wani babi ko wani kitabi a cikin littattafan hadisai bayani suke na martabar annabi a wannan layin. To wannan shine mu'amalar su a hadisai, mu'amalar su a Qur'ani, a dukkanin abin da ya shafi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu social media ta yi yawa, kowa sai zo ya kafa kyamara sai ya kutsa, wai in ma baka faɗi wata mummunan magana akan annabi, wai kai baka ɓaci ka ba. In baka faɗi wani mummunan abu akan sha'anin annabi, wai kai baka ma kai ba. Yanzu kwanan nan aka samu suna ta maganganu akan cewa wai akwai sha'anin menene, sai a riƙa karɓo wani abubuwa na ƙazanta. Kai ka ce ka je wani ƙauye ka samu wani kafiri, ka samu wani wanda ba wayayye ba, wanda bai taɓa shigowa, ka riƙa raba masa kwarkwata, sai ka miƙe ƙafa sai ka raba ta ga annabi kana jin daɗi. To wai su mutanen nan da kake gayawa, me kake so ka koya musu? Su nemo kwarkwata su saka wa kansu? Duk hadisan da suka zo yanzu, hadisin nan da ake faɗa na azumin ranar Litinin, wallahi in ka kalle shi babu wani sai girman wannan Allah. Amma su masu yi ba girman annabin ba ne a ciki. An ce me yasa kake ce saboda ranar da aka haife su ce. Su kuma ba suna yi ba ne saboda ranar ga niyyar ba annabi ya faɗa, ga abin da yake nufi ba annabi ya faɗa. Kuma idan ka bi gatsa gatsa da irin yadda suke fassarawa, ba a haka ya kamata su kama shi ba. Ai kai ma sai ka tafi gida ka ce sunna ce yin azumi ranar da aka haife ni, dan annabi ma yayi azumi ranar da aka haife shi. Sai ka je ka tambayi babu ko ni ko babu yaushe aka haife, sai ta ce ma Talata. Sai a kanka duk Talata kana azumi. In an tambaye ka wani yasa me yasa kake azumi, sai ka ce a'a, ai rannan aka haife ni, annabi ya sunnanta mana yin azumi ranar da aka haife shi. To amma idan ka aje wannan na annabin kake yi, to shi annabin da kake koyi da shi cewa yana yi ne saboda girman wannan ranar, ranar aka haife shi. Ƙarshen magana dai girman annabi ne ya ci. To amma yanzu ana yi ba irin waɗannan abubuwan ake ɗaukowa ba. Idan an zo an yi magana kwanan nan, yan magana da zan rufe da ita, Kwanan nan na ji wani ya fito shi ma yana cewa kawai wai dan dai sai ya taɓa mutuncin annabi. Yanzu ba kaga Qur'ani fa ya fi annabi, amma baka isa ka fito ka faɗa ba. Wannan me kake so ka koya wa mutane? Me kake so ta yaya? Sai da ya maida Alqur'ani wata halitta, sannan ya fahimci Allah ya halicci wata halitta sama da manzon Allah. Amma in bai kalli Alqur'ani a halitta ba, wane shi? A'a, zaka ji ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Qur'ani ne yake faɗar wannan ko Allah ne yake faɗar wannan? Wannan magana ta Qur'ani ce karan kansa ko ta Allah ce? To ashe Qur'ani sifa ce ta Ubangiji. Qur'ani sifa ce ta Ubangiji. Idan kuma aka tabbatar da cewa Qur'ani ya bi annabi, kar ka sha wahala, a Taura ta bi Annabi Musa, Injila ta bi annabi Isa, Zabura ta bi Annabi Dawuda. A Tauran nan ba wanda Annabi Musa ya wurgi da ita, wa alqalal waha. In ji Qur'ani. To hakan shine zai dauku? To shi Qur'ani da ya zo, ai shi Qur'ani da ya zo ya zo ne dan ya ga nuna mana mu'amala da Allah, mu'amala da manzon Allah ta bakin manzon Allah. Kuma babbar mu'jizar sace. In dai sandan nan ta Annabi Musa mu'jizar sace, to annabi ba ya da mu'jiza babbar sanda irin Alqur'ani. In dai waccan sandar ta bi Annabi Musa, to shikenan maza ba. Wannan abubuwan da kuke gani, abin da ya sa Qur'ani ya fi sauran duk littattafan Allah, saboda manzon Allah ne ya zo da shi. Ba wai dan su ba Allah ne bai faɗe su. A'a, shigar annabi cikin abu, kowane irin abu ya shiga, to wannan abin sai ya bibita wannan abu, sai ya bibita shi akan komai, sai ya ɗaukaka shi akan kowane irin abu. To Alƙur'ani da kuke gani mu'jiza ce ta manzon Allah. Daga Allah sai manzon Allah. Eh, daga Allah sai annabi. Duk abin da ake faɗa na a sassauto da darajar annabi, Allah ya riga ya faɗa, Allah ya riga ya tsara, Allah ya riga ya nuna a cikin Alƙur'ani na cewa annabin nan matsayinsa gashi. In Allah zai faɗi matsayin annabi sai ya rantsi. Idan ya tashi rantsi, wannan kullum tambaya nake ni, in wani babba na zan yi magana in rantsi ko a kotu, so nake ya tabbatar da gaskiya ta. Shi Allah wai wa yake so ya burge? Kuma Allah yardan wa yake so ya samu da sai ya yi rantsuwa? Idan ya faɗi rantsuwar sai ya faɗi abin da a cikinsa ba koyi ba ne ake so ka yi, so ake kawai ka ji girmansa, so ake kawai ka ji martabarsa. Idan an zo irin waɗannan ayin sai ka ji an maza an tsallake, saboda sun salaf haka suka gani, saboda magabata haka suka gani. Al'imam wa da cikin sifili na kaza, shafi na kaza, sharhin sa na kaza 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 ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya faɗi girman annabi? Hadisan sun zo sun faɗi girman annabi? Hadisin nan da wannan mutumin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa mata sa'a. Annabi ya kalle shi ya ce a ma adatta laha, me ka tana da wata shi alkiyama? Ni wannan hadisin yana gigita ne, kuma dukkan mu masu sharhi kaji kowa da irin abin da zai iya ganowa. Sai ya ce ma adattu laha min salati wala saumin wala sadaqatin, ni ban tana dan wa lahira wata sallah ba. Cinikin lahira ba za a yi. Kuma Rasulullahi ne yake tambaya, sahabin annabi ne yake, Rasulullahi ake tambaya, sahabin annabi ne yake tambaya. Amma ya ce cinikinsa a lahira, shirinsa da ya tanadin da ya bai kawo sallah cikin tanadinsa. Sai ce kuma ba azumi, sai ce babu wata sadaka. Sahabbai suna zaune ana jiran mutumin nan lallai ya faɗi abin da ya fi sallan nan ko kuma annabi ya gyara masa. Sai ce walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Sai ce kawai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah. Mai annabi ya gaya masa? Ta yi anta ma'a man ahbabta, ai ko kana tare da wanda kake so. Wannan annabi ya koyar da karatu da yawa da shugabannin musu baya suka gano a ciki. A ciki ashe san annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tabbata, to sallah ta tabbata. Ashe in sannan ya tabbata, azumi ya tabbata. Ashe soyayya na in ta tabbata, duk abin da Allah yake so a aikata zai tabbata. To mu mun ce muna son annabi, mun yi abu saboda annabi, kai kuma ka ce wai tun da wai suwa na ba su gano son annabin nan ta wannan hanyar ba, to kai ma ba za ka yi ba. Jama'a, haka ake mu'amalanta?
Alƙur'ani da ya zo ya gaya mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana girman Allah, malamai na kirki tun daga da har yanzu wallahi ba za ka ji gatsa-gatsa a bakinsu ba. Kuma babu wani mutum da yake ɗauko hadisi a layin fa na Allah, akwai wanda ba na Allah ba, wanda mutum zai je ya ɗauko wata aya ko ya je ya ɗauko wani hadisi don cimma burin wata manufarsa, ya malƙwaya, ya karkata, ya juya don ya cimma burinsa na ɗora mutane akan wani abu da yake so ya ɗora su. To duk wani karatu da dukkanin wani irin salo da aka kawo mana shi yake suka ga martabar annabi, to wannan ba na mumini ba ne, ba na musulmi ba ne. Duk wani malamin da ka taɓa ji ko a lakcarsa ko a irin wannan social media da suke yi, ka taɓa ji ko so ɗaya, ka taɓa ji ko so ɗaya ya faɗi wani mummunan abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka sake sauraron sa, kar ka sake sauraron sa. Domin shi abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ba, abin da ya shafe shi wallahi hadari ne mai girma. Duk abin da ya shafi annabi, malaman mu kallon girman annabi suke, idan haka annabin ya nuna musu. Ina rufewa da wasiƙar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wa sarkin Kisra. Ba fa annabin da ya je ba, ba miyansa ya zuba a kai ba, kai takardar ma ba shi ya rubuta ta da hannunsa ba, faɗa ya yi aka rubuta. Inda za ku gano duk abin da ya shafi annabi girmama shi. Da aka je aka kai masa takardar, me ya yi mata? Me ya yi mata? Ai kyakketa ta yi ko? A'a, idan irin wannan gatsa-gatsan ne ai su a wurin su bai yi laifi ba. To amma girman annabi ne a ciki. Shi yasa annabi ya ce Allah ya kyakketa mulkinsa. Kuma ya keta ko bai keta ba? Shi sarkin Rum da aka aika masa ya takardar ya girmama, takardar ya martaba, takardar ya durkusawa, ya girmama saƙon manzon Allah, wasiƙar ta annabi. Ƙarshe ya aka yi? Ya ce ya girmama, to Allah zai bar mulkinsa har tashi duniya. Sai na Usman, sandar annabi ce a hannunsa, ‘yan tawaye suka kama suka karya, tashin hankalin da aka yi fa ya isa. Ba annabi ba aka taɓa ba, ba wani abu annabi, a'a, sandar annabi, sandar annabi. Wannan yana so nuna ma duk abin da ya shafi annabi girman sa ne. Duk abin da ya wani shi annabi, in dai magana ce ko aiki ne, maganar nan a cikin hadisi take, a'a maganar nan a cikin aya take, a'a maganar nan wani malami ne ya faɗe ta, a'a wani ne zai yi magana ce su wani sun yi ijma'i akan ta, matuƙar babu girman annabi wannan abin ka watsar da shi don ka zauna lafiya. Domin wallahi wani abun ba ka tuno shi a cikin zuciyarka na sha'anin annabi mummuna, wallahi ya ishe ka matsala ranar lahira. Alƙadiyar ya ce akan haka ya shi ko cewa annabi ya koma masallaci yana zaune, cewa sai ya yi wata ɗaya bai dawo cikin iyalansa ba. Ɗaya daga cikin iyalansa ta kawo masa ziyara, ina zaton ko sai tuna Safiya ce. Bayan an gama annabi ya tako mata ya fito, sai wasu samari guda biyu na garin Madina suka zo wucewa, suna kallo suka kwanta da kai, a'a shi annabi ce a kai ala da kuma ku dawo, ku dawo, ke buɗe fuskar ki su ne. Sai ku ce kun ga mata ta ce, ta haba ya rasulullahi, a ce a'a na yi muku haka ne don kan zuciyarku ta ɗarsa wani abu ku halaka, don kan zuciyarku ta ɗarsa wani abu ku halaka. Wa'annan guda biyu in ka je ka koma a cikin hadisai ba sun je Badar, kuma kai ka san matsayin sahabin da ya je Badar ko ya fi duk sahabban da suka zo bayan Badar ko? To kuma ya fi sahabin da ya je Badar ɗin ya dawo bai kashe kowa ba ko? To kuma wanda ya kashe Abu Jahil ba, waɗanda suka kashe Abu Jahil ne annabi ya ce kuka ɗarsa wani abu a cikin zuciya ko ku halaka, a fasa kashe Abu Jahil ne, a fasa sun je Badar ko, a fasa sun zama sahabba, a fasa ko dan me yasa? Ba dan kurci ba, dan kudirce mummunan abu akan annabi. To Allah ka tartar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka bar mu akan daidai abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka bar mu da soyayyar annabi duniya da lahira. Allah dukkanin irin wanda wannan gwaraza suke masu ba annabi kariya, Allah ka karfafe su. Allah duk wani mai karatu da a cikin karatunsa yake tozarta annabi, yake cin mutuncin annabi, Allah ka tozarta shi. Allah duk wanda a karatunsa yake son ya kaskanta annabi, Allah ka kaskanta shi. Allah duk wata mu'assasa ko wata ƙungiya ko wani abu da aka shirya shi dan a tauye ko a kaskanta ko a yi ƙasa ƙasar, Allah ka karya ta. Kuma ko suwaye suke kanta, Allah ka rusa su.
Allah, masu son girmama annabi, masu son martaba annabi, masu son ganin girman annabi yayi gaba a duk inda suke, a kowane jinsi, a ko'ina suke, Allah ka karfafe su, Allah ka iya musu, Allah ka taimake su gaba ɗaya alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan lakta ta buƙatar ta'aliki ko ƙarin bayani daga girma da domin lakta ce buɗaɗɗiya wasu tsakiya. Duk wanda babu mara, duk wanda babu ƙaiƙayi, babu cuta, babu tsada, a yanzu ya san yadda ake ta'ammali da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a gurguje ɗin ba da lokaci, wannan lacca mun saurare ta tsawon minti 50 da wani suka daƙiƙu. Kuma akwai mutumin malamai guda biyu da za su mana ta'aliki a cikin minti 10 10. Malami na farko kai tsaye zan gabatar da shi a Shek Malam Zubairu Jibril Madigawa, shi ne muke roƙonsa a cikin minti 10 ya mana ta'aliki a kan wannan lacca da aka gabatar ne da kuma Shek Mashkura.
Za mu ɗaɗɗaure mic ɗin a cikin lasifika saboda sautin mu baya yi. Eh wallahi. Sautin ne baya fita. Sa su ɗin nan. Wa'innan ba su da matsala. Ba a gama haɗa su a ɗaɗɗaure. Sautin su a samun su. Sake wurin. Wannan ma haka. Ɗan ɗago. Wannan ma daga shi. Daga wani ma. Kun san abin da ya. Yawwa, ɗaya. Kaga ɗaya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu ta'ala an hadratai wilayati wal khilafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shugabanni na wannan mazauni, manya-manyan bayin Allah da suka haɗu a nan, masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ban faɗi manyan shugabanni da manyan wujuhu da suka taru a nan ba, dukkansu ina gaishe su. Wato ita dama tun farko an ce yau kamar wato manhajin magabata a cikin wataƙila a cikin mu'amalantar mu'amalantar nassosi ba hadisi ba. Yawwa, shi yasa yanzu malamin a cikin aikinsa ya gyara wa ita kanta maudu'in zama, dan nassosi ya shiga kawai. Nassi kuwa shine abin da ya zo daga Allah ko daga manzon Allah. Abin da za mu fahimta kuma, sadarin wannan al'umma shine sahabban annabi. Su ne wato ainihin jagororin al'ummar, su ne waɗanda kuntum khaira ummatin ta sauka a kansu. To su ɗin waɗannan Idan aka zo fagen girmama manzon Allah da jin nauyin manzon Allah da nuna soyayya da gigicewa da hauka-hauka a cikin annabi, to aje karatu suke wuri ɗaya, aje hujja suke wuri ɗaya. Ba sa, domin idan mutum Allah ya kunna masa ya masa tajalli da jin girman manzon Allah, a gaskiya ba zai iya taƙayyudi da karatu ba. Shi yasa ko da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabi sahabban manzon Allah da cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita ƴan uwansu akan abin da suke cikin mutukar buƙatarsa. Ka san abu ne mai wahala, sai su fifita ƴan uwansu wato da wannan abin da suke cikin mutukar buƙatarsa. To wannan fa banda abin da ya shafi janibin manzon Allah. Mun san yadda suke, kamar yadda Urwatu bin Mas'ud a saka ya ruwaito mana ya karɓi abin da ya gano a wurin sahabbai, ba sa isari a junansu. Ba yanda za a yi abin duk da ya fito daga manzon Allah. Mutum ne zai baka rabin gidansa yau, zai baka rabin gonarsa, zai baka rabin kantinsa, zai baje maka matansa, gashi nan ka zaɓi wacce kake so a ciki ya sake ta yanzu ta fara idda ta koma ɗakinka. Duk zai ma wannan, amma ba zai iya baka kakin manzon Allah ba, ba zai iya baka ruwan alwala da manzon Allah ya wanwanke sharifan gaɓoɓinsa ba. Wannan haka sahabbai suke jin annabi. Har sai da ta kai da Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wato nono ne, abin sha ne, na mance wani mashrubi ne da ya sha. Saboda hakan nan Ibnu Abbas yana ɗan yaro yana gefen damansa, nan kuma ga kibaru sahaba irin su Sayyidina Abubakar a wata ruwayar kenan. A wata ruwayar kuma wani a Arabi ne, mutumin karkara ne ya zo yana gefen damansa, nan kuma ga manyan wujuhul qaumi, manyan sahabban manzo Allah gefen hauni. To a ƙa'ida mai haƙƙi shine na gefen dama shi za a baiwa, ga kuma manya a nan. Aka dubi wannan ɗan yaro, to kai Ibnu Abbasin za ka bari ga iyayenka ga manyanka a basu wa'annan dattijan Ƙuraishawa? Ya ce la, ma kuntu li uthira bi nasibi min bala in kuntu li uthira ahadan bi nasibi minka ya rasulullahi. Wannan isarin da aka yabe su da shi, ya ce nan ba mahallinsa ba ne. Allahn da ya saukar da isarin ya keɓance ne, ya ce ban da janibin manzon Allah. Shi yasa na gaya muku ba sa duban nassosi ko neman hujja a cikin abin da ya shafi tsakaninsu da jin girman manzon Allah ko kuma wato buƙatuwarsu da shi ko gigicewarsu a kansa. Kamar yadda shi kansa nassin idan ya fito ne daga hadara nabawiyya, in ya fito daga manzon Allah shi nassin, shi ma wato ba sa itibari da shi idan suka dube wato bin wannan nassin, wato akwai sunkuyawa daga janibinsu ga abin da yake na wani alƙadari ne na manzo Allah, za su ɗan sunkuyar da shi. An gaggani wannan abin da Sayyidina Ali ya bamu, wato Amirul Mu'minin alaihi salamu ya bamu misali ƙiri-ƙiri a sulhun Hudaybiya. An ce haza ma sala alaihi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Rasulullahi, Urwatu Rasulun ya ce bai fa yadda ba fa. Da sun san haka ne ai da ba za su zo nan jayayya ba, sai dai a faɗi sunan Alwalidul Karim, shine Muhammadu bin Abdullahi. Manzo Allah ya umarce shi, kaji nasi ko? Ya umarce shi ya cire Rasulullahi ya sa Ibnu Abdullahi. Wallahi tallahi in dan izala ne sa abu zai kankare ya goge Rasulullahi. Ai nasi ne, ai kankare shi zai yi wurjanjan ga ma fata-fata mutsiyacin kankare shi zai yi. Amma kaga Ali ibn Abi Talib sai sunkuya. Wato ɗan uwa, me ya haƙuri, me ya haƙuri. Allah shi yake shirya yadda zai zaɓi bayinsa. Wato kyan wannan zaman a ce kafirai muke wa raddi, ba masallata ba.
Ba masallata ba. Saboda wannan aikin da muke da shi Allah ya zaɓi Hassanu bin Sabiti. Shi yana cewa fa ka'abun wa Hassanun unila karamatan bi madhika ya mamunu fil jahri wal ghaib. To ba wani abu yake ba, Hassanu bai taba ka taba jinsa a wurin yaki ban ana yaki gudu yake koma gida. Ba ruwansa da zaman ruwayar hadisi qala Rasulullahi kaza, ba ruwansa da wannan. Ba ruwansa da wani abu da ya shafi ko wani harkokin addini, kai ko a fagen wani yawan ibada baka san shi ba. A fagen yaban manzon Allah yake da kirari gare shi da ƙarraza janibinsa da kuma zambo hija'i ga irin wa'annan mutanen. Amma me babu wani daga cikin sahabban annabi wanda manzo Allah yake masa wani takarimi irin wanda yake wa Hassanu. Kujera ake girka masa yadda kuka girka mana a nan. Sunan ma'aiki ce sosai. In zai faɗi annabi zai zaro harshen nan yayi kan kafirai da su. Wato sai an girka masa kujera ko a sa masa mimbari ya hauye aikinsa. Kuma manzon Allah yana son aikin ya ce uhujuhum ruhul qudus ma'aka, ko Allahumma ayyidhu bi ruhul qudus. Mu'jizar annabi Isa na baka ita. Eh, wa ruhul qudus ma'aka. Wannan haka sahabbai tare da haka, saboda ka san girman manzon Allah, wato abin yin taka tsantsan ne da shi. Horonsa aka yi abin kai hija'i ga gare su Ƙuraishawa da ya zo zai yi don kada ya fada cikin garari. Manzo Allah ya ce masa fa kaifa bi nasabi, yaya za ka yi da nasabata da 'yan izala yanzu suke ci mata mutunci ɗin nan, nasabar manzon Allah. Ya ce domin waɗanda za ka yi akwai wanda in ka taɓa mahaifinsa to ka raɓo janibina. Mutanen fa kafirai ne fa kaɗan. In ka taɓa mahaifinsa to ka raɓo janibina. To yanzu wanda ake ƙoƙarin a kiyaye shi a cikin kakanni, ballantana a cikin walidai, saboda Allah a cikin nazari, wanda ake ƙoƙarin a kiyaye shi a cikin nasaba ta kakanni, duk da haka Hassanu bin Sabitin da yake gwani ne ya ce ya Rasulullahi la asullannaka minhu kama tusallu sha'aratu min al-ajini, zan zare ka daga cikin su ba ta inda zan taba ka. In zan daki Abu Lahab uwarsa zan nufa, yawa ba zan tabo janibinka ba, yawa an gane ko? Saboda haka wannan shine nasabar fa manzo Allah yake kiwonta, ku kiyaye ta, ka kiyaye ta Hassanu bin Sabitin, kakka taba min nasaba ta. Amma a samu tsinanne ba wai nasaba ba, alwalidainil karimaini. Allah ku yi haƙuri ka ku jinna amfani da kalma ta zagi. Abin da yasa mai gidanmu Shehu Ibrahim yana bayani yana cewa la la ulayinu man yasubbu dariqana fa alaihi yahbusu miqwali. Sai ban san ƙarashin baitin ba, na mance kai. Eh, fa alaihi yahbusu miqwali. Eh, ba na sako-sako kaji ana wai Dr. Wani, wani babban malami, mutumin da ya taɓa janibin manzo Allah ka ce masa wani babban mutsiyaci kai, ka ce wai Dr. Wani. Ai ka kama tsirarar sunan a wulakance shine haƙƙinsa. In ba haka ba wallahi kai ma ka shiga garari. Sosai salabna humul asma'a fadlan anil kuna, in ji Alfazazi. Ku daina yin wannan. Ni wannan protocol ɗin ban iya shi ba wallahi. Ban iya shi ba sam, ba zan iya ɗauka ba wannan. An gane ko? Saboda ku lura da kyau a cikin wannan. Wayannan mutanen da suke cewa su mizanin su hadisi, in dai hadisi ya inganta magana ta ƙare, ba haka ba ne wallahi. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ƙa'ida ce da su a cikin addinin wahabiyanci, shi ita ce ba za a saba ba duk da za a yi. Komai ingancin hadisin manzo Allah idan ya zo ya saba wannan ƙawa'idin nasu to za a rushe shi. Komai ingancin ayar Alƙur'ani, ku yi haƙuri mun dawo kuma mu'amalar fajirai da nasosin. Da to mu'amalar magabata aka ce. Saboda haka su yanda suke mu'amala da nasi suna auna shi ne da ƙawa'idinsu. Na tambayi wani, Nake cewa kuna cewa inna abi, inna abi ya tabbata a cikin Musulmi mun gani. Kuma dama ku tun da Musulmi wato shi ma larai ba fihi ne. To mu je a hakan ya inganta, mu ma mun san ya inganta. Inna abi. Saboda haka kuka ɗauki wannan alwalidain alkarimain kuka kai su gidan su Fir'auna da Hamana. A azanallahu wa ajarana. Allah ka tsarkake bakunanmu. To idan haka ne, dan Allah gaya min menene hukuncin roƙon manzan Allah wani abu na lahira? Ya ce ya wannan ai shirka ne kawai kada. Na ce to sai ka gaya mafitar hadisin manzan Allah da yake cikin the same littafi Muslimu, Rabi'atul Aslami da ya da manzan Allah ya manzan Allah hidima, manzan Allah zai masa baiwa sai ya ce salni, roƙanni da umarnin annabi. A gaban manzan Allah Rabi'a ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙonka shiga aljanna, a cikin aljanna ya zama ina tare da kai. Manzan Allah ya ce masa ai ba a roƙona? Tabbatarwa yayi ma, ya ginda ya masa sharaɗi, ya ce inni alal ka zo min da yawan sallah, shi kuma ta nan za a jawo shi, ka zo min da yawan sallah. To wannan shi kuma wannan hadisin yana nan a cikin Musulmi, shi kuma wannan shirka ne, wancan kuma dole ne, wajibi ne. Yawwa, to ba shi da iyaka abun, shi abu ya riga ya tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba na so samu kaɗan ɗauko wata kuma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Malam Zubair Madigawa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ta'aliki na farko. ‘Yan uwa, zuwa yanzu kun yarda cewa malamai na ƙwarai, iyayenmu, malamanmu na gaskiya sun yi ta'ammali da nassoshi na Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da dukkanin ladabi da dukkanin girmamawa. Saboda haka muke gaya wa musamman matasa, waɗannan littattafan kar ku yadda fassarorin da waɗannan 'yan acaɓar suke yi wa waɗannan littattafan su sa ku tsine wa waɗannan littattafan. Hadisan nan da suke ciki hadisai ne na gaskiya, malamanmu sun tabbatar da su, sun karanta su lafiya lafiya sun wuce. A'a, yadda suke fassarar ne daga su ne. Duk abu idan kaga an munanta shi ko an lalata shi, to su suka munanta shi, su suka lalata shi. Sama da shekara 100 ana koyar da Sahihul Bukhari a Kano, ana koyar da Sahihu Muslim, wannan sahihu sittan gabaki ɗaya ana koyar da su, kuma ba mu ji malamanmu sun jazare da waɗannan littattafai ba. Illa iyaka hadisin da suka ga bai kamata a fassara shi a cikin jama'a ba, ba za su fassara shi ba. Hadisin da yake na malamai ne, wurin malamai za a fassara shi, su fassara shi. Hadisin da ya zama na shiru ma za a yi masa, su yi masa shiru a karanta shi ko fassara shi ba za a yi ba a wuce. To amma yanzu sai ka zo ka samu 'yan tasha wanda ba su karɓi ilimi a mahallinsa ba, ba su tankwashe kafa sun durƙusar da kai malamai sun koya musu ba, suka tafi suka yi ko dai karatu na syllabus, ko kuma a'a ba karatun ma na syllabus ba ne, zuwa aka yi aka koyi larabci kawai, aka ɗauki littafi aka karanta shi aka fassara shi da yadda mutum yake so yake jin daɗi. Dama kuma akwai ƙaiƙayi tsakaninsa da dukkanin abin da ya shafi falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ku watsake duk fassara, duk hadisin da aka fassara muku wanda ya taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuka ji shi ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ajiye wa mai fassarar nan fassara sa, ku rabu da shi, ba shi ba ne. Mu a manhajinmu, duk wanda ka gan shi a ɗariƙa ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya ko kowace ɗariƙa ne daga cikin ɗariƙoƙi, to yana da shehinsa. Ka je ka samu shehinka ka ce akramakallahu, kaza ɗin nan me yake nufi?
Amma wannan fassare-fassaren da ake yi a social media, haka kawai wani ya je yawon banza wani guri ya shekara 4, an saita shi, an ware masa iya littattafan da zai karanta, an ware masa iya malaman da za su koya masa karatu, a wurinsu kaɗai yake karɓar karatu, kuma duk abin da ya fito ba daga gare su ba, ba daga littattafan da suka tsara musu ba, a gurinsa ba ilimi ba ne. Ya zo ya kafa lasifika yana fassara maka hadisai da ayoyin Alkur'ani yadda ya ga dama, ka ban masa fassararsa idan kana so ka tsira. Mai ta'aliki na gaba shi ma ya haƙuri cikin minti 10. Zan gayyaci Shehi Mustapha Mai Jama'a ya zo a cikin minti 10 shi ma ya yi ta'aliki akan wannan muhadara da aka gabatar. ‘Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, muhadarorin nan silsila ne, jeri ne. Gobe idan Allah ya kai mu irin wannan lokacin, muna Bacirawa, kwanar Madogo, masallacin Alƙali a Umar Ɗan Baba, Bacirawa, daga magariba zuwa isha'i. Shi kuma maudu'in shine ɓirɓishin ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga waɗanda suke da'awar sunna. A duk lokacin da za su yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kaga sun yi ƙoƙari sun munanta wani abu ko sun kawo suka a cikinsa. Duk idan ka ji an ce an danganta ƙazanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga gurinsu ne, ba daga hadisan nan ba ne, daga fassararsu ce. Ko kaga an danganta wata siffa mara kyau, a ce ana fitsari a tsaye ko a ce wani abu, to daga gare su ne, ba daga hadisan nan ba ne. A gobe insha Allah za mu haɗu a Bacirawa magariba zuwa isha'i, za kuma mu gabatar da wannan maudu'i da na ambata cikin minti 10. Sheikh Mustapha Mai Jama'a zai ƙara mana tali akan abin da aka gabatar. Jibi za mu haɗa a Zangon Bare Bari. An fahimta, ita kuma Zangon Bare Bari an fahimta, an faɗe ta, ba a buƙatar ƙarin bayani a kanta. Bismillah karam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Manyan jagorori da suke wannan guri da dukkanin mahalarta wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A gurguje, kamar yadda zan yi ta'aliki da sauri sosai. Malam mai karatu wanda ya yi muhadara na farko, mai muhadara na yau, ya yi wata gaba da ta ja hankali na akan hadisin ainihin samari guda biyu na mutanen Madina wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana itikaf, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta kawo mai ziyara. To malam bayan ya kawo hadisin sai yayi bayanin cewa wannan fa samari guda biyu da manzon Allah yake ce musu ala rislikuma, ku tsaya ku gani, babar ku ce, ummul mu'minin ce. Wannan fa samari guda biyu sun halarci Badar, amma manzon Allah yana gaya musu ina jin tsoron wa inni akhsha an yaqazifa fi qulubikuma shay'an ko sharran ko wata halika. Shaydan yana bin inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam, ko shaydan ba mutu ba halitta ne na kirki ba, zai iya saka muku wata tsiya a ranku take kuma Allah ya sa ku halaka. Malai sai duk da sun halarci Badar. To wannan gaba ce ta ja hankali na. Wato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara maganar wai mutum ya halarci Badar. Kar mu manta ba sahabban da suka je Badar ba. A Ƙur'ani Allah ya gaya mana irin wannan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana annabawansa duka Ko kuma na ce manzanni. Dukka wanda Allah ya aiko da wata risala, wannan ayan nan ta suratu Ali Imran ta gaya mana an yi agreement, an gaya masa na'ibul fa'il ne na manzan Allah. Irin wannan lafazin wa inni akhsha an yaqasa fi qulubikum fa tahalika din, Allah ya gaya annaba ita ba ya wanda ya je Badar ba, cewa yau da wani daga cikin manzannin nan duka duk girmansa wanda Allah ya turo da risala, komai girman risalarsa, yau da wani zai yi su'ul adab a ce ya zo ya ga manzan Allah a zamanin manzan Allah, ya ƙi yadda manzan Allah ne mai gidansa, ya ƙi binsa. In ji ayar Ƙur'ani ko, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Daga ranar Allah ya cire shi daga diwanin annabta, wallahi ya zama fasiki lalatacce kowaye a gurin Allah, kuma wannan nassin Qur'ani ne. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda muke cewa jallayi ne, wallahi manzon Allah ya dira jallayi, manzon Allah bakin wuta ne. Wallahi kana kuskure da ake cewa bakin rijiya ba wajen, to wallahi manzon Allah bakin wuta ne. Kana kuskure a cikin wutar ma, wallahi inda Allah zai kai ka ba wanda ya san shi sai Allah. Wannan muhadara ta manhajin magabata ba zan yi ta'aliki akan malamai sun bayani sosai, amma zan yi wani ainihin hannunka mai sanda ga su waɗannan mutane da malam ya ce ya kamata a ce arna muke yi wa raddi. Wannan abin shi kuma a magana ya ja min hankali. Wallahi wallahi kowane mutum ya rubuta ya aji, wannan ma'aunin baya ƙarya. Duk inda mai da'awar sunna yake a yau, ko a ce mata izala, ko a ce mata salafiya, ko a ce mata ahlus sunna, wallahi duk wanda yake kan wannan da'awar da rukunanta, a ransa akwai kaikayi akan manzon Allah, ko ya sani ko bai sani ba. Ku rubuta, ku ajiye, ku bincika. A dukkan yawan, kun san dai yawan malamansu na social media na ko ina a ƙasar nan, kun taɓa jin an buga wata lacca wanda taken laccar soyayyar manzon Allah a mambarin izala a tun da aka yi Najeriya? Kun taɓa ji? Malaman su tun daga na farkon hannu, kun taɓa ji an ce yau za a wata lacca a masallacin ustaz wani ko shek wani, amma me laccar? Soyayyar manzon Allah. Kun taɓa ji? Babu inda Allah ya ce wannan sun yi wani tabiri, amma kun taɓa ji? Babu wannan a laccar su. Sannan irin wannan lakcocin da muke na soyayyar manzon Allah, duk inda mai wannan aƙida yake, wallahi yanzu inda ɗan izala, wallahi ransa yana nan yana kaikai. Ga mutanen can suna ta faɗin hadisai da ifai, shine da musu wani hadisi da ifi. Sun fi ganin girman wannan ka'idodin da malam da bai faɗa ba. Yanzu wannan hadisin da ya jawo balbalan nan, hadisin Ummu Haram ɗin nan, kwanakin baya a raina na ce kai, hadisin nan tunda ba wani rukuni ne asasi na addini ba, da amma malamai ba su rawaito mana shi ba wallahi. Ne wannan tunanin a raina take, sai kuma raina ya bani wani haske, Allah ya min wani buɗe, nace kai gara ma da suka rawaito din, li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Ashe kenan wanda ya ji wannan hadisin ya ji kaikayi, ashe da ya samu dama a wajen fasara wa wajen kazalan ba da sai abin da ya ga dama. Mu fa malamai magabata fa saboda tsabar tsantseni fa sai da ta kai fa wannan dalu din, wai an ce wai saboda tsabar tsantseni sai da aka canja dalun nan, aka shiga aka fita aka nemo wata fasara a luga, aka gano ashe wannan dalu din ma tana nufin alamu hidayatin yuta dabika. A duk lugar Laraba dai, a dai alwad'ul lugawi ba za ga, amma duk malamai saboda da wa ake magana tace a ai tana nufin alamu hidaya. Me yasa? Ai wata bishiya ce ake samun ta a dawa, wannan bishiyar katuwa ce guda ɗaya, ita kadai ce ta fita daga cikin bishiyoyi babu irinta. Duk wanda yake tafiya da ita ake kwatance a ce kaga bishiyar nan kaza a shajaratu dalla, duk wanda zai tafiya da ita yake shiriwa ya gane hanya. Ya ce akwai wata bishiya gu kaza, ita kadai ce dallat an sa'iril ashjar, ba ta kama da kowace bishiya, ita ce addalla. To wannan waje ka dalla ne ita ake nufi manzon Allah kai kadai ne, babu wani irin ka, kai kadai ne, an bi ka an shirya, ana barin ka an halaka, wa in tudihu ta hatazu. Saboda ashe waje daga dallan din ya nufin an same ka ne alamu hidayatin ne yuhta bika, saboda kaiwa mutuka wajen tsantseni da iya fassara hadisi da iya fassara nassosin da suke faɗa abin da ya shafi manzon Allah. To dan Allah wanda wannan hadisin yewa gizo, kaga ashe a wannan ayar da ya samu dama sai ya fassara dalu din da irin yadda in shine haka ake nufi.
To a takaicen takaicewa, wannan saboda mu ba don su ba, amma su kullum muna gaya musu wa kullil ladzina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna amilu. Ku ci gaba da rashin mutuncin ku, ku ci gaba da iskancin ku, ba za mu daina ba, amma ba za mu daina gaya mutane manzon Allah ba, kuma ba za mu daina gaya muku ku makiyan manzon Allah ba ne. Dalili shine a tasar duk da yake wasu na ɗan, amma tasarrufin ku yanzu na ba da misali. Akwai aya alqur'ani fa da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ka san su damuwarsu su ji an kamba manzon Allah. Akwai aya alqur'ani da Allah ya ce manzon Allah yana bayarwa, irin bayarwa Allah tare masu ya bayarwa. Idan ma Allah zai bayar, manzon Allah ne yake bayarwa. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallah ko sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah ragibun ko Allah da manzon Allah za su ba mu. Kaga dai Allah zai baka ba za ka gan shi ba. Waye in Allah zai baka, waye zai baka? Annabi. In annabi baka shine Allah ne ya baka. Ya ce sayu'tina Allah min fadli, Allah ne ya ba mu sirrin nan. In kana buƙata ka yi wannan addu'a, hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Amma saboda mutanen nan makiyan annabi ne, wai kawai sai suka ce wai idan ka tashi yin addu'a ka ce wa rasuluhu, wai ka ce hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi ba wa rasuluhu, saboda sun tsane shi. Wannan an baki ba da tsiya da halaka me zai saka wannan? Shi Allah ya bar shi aka ce sayyidina Allah min fadlihi wa rasuluhu. To dan ka gane makiya annabi ne, a cikin wannan sura sai Allah ya faɗi kar ka ji haushi dan sun ce a tarwa rasuluhu. Manzan abin da ya faru lalatattu ne, ka san shi mutumin banza in kai mai alheri da tsiya yake saka. To abin da yasa ba sa son in za ka yi addu'a ka ce sayyidina Allah min fadlihi wa rasuluhu, saboda manzan Allah ne ya riga ya ba su, shi yasa suke saka mai da tsiya. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim ko wa hamu bima lam yanalu. Sai Allah ya ce wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Saboda ka dan izala ko ka ki wallahi arzikin annabi kake ci, kuma duk iskancin da kake yi illa an agnahumullahu wa rasuluhu, annabi ne ya baka kake jin haushi. To dan Allah dan annabi, idan mutum yana so a goge wa rasuluhu, idan mutum yana son wannan illa an agnahumullahu, shi bai yadda annabi ya bashi ba. Dan Allah mutum ya ce Allah in dai annabi nake bayarwa bana so. Ya ce Allah in dai annabi nake mora a duniyar nan bana so. Dan Allah ne ya faɗi wannan mana. To manhajin magabata ko kuma ce manhajin musulmai, abu biyu zan faɗa a takaddu da ke ta'aliki ne nawa. Abu biyu zan faɗa da kawai shine jimillar duka mahadarorin nan. Shi manhajin musulmai a ta'ammuli da manzo sallallahu alaihi wasallama da nassosi shine manhajin ubangijin da ya aiko shi. Tashin farko kenan. Tunda Ubangiji da ya aiko shi gaya mana yake yi, duk dokar da ya sa mana a kansa cewa yake yi ban sa muku ba fa sai da na fara gwadawa da ni kaina. Haka Allah yake yi mana. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan ko kar ku kira shi da kuke kiran kowa, in ji Allah. Amma kafin nan ya ce kafin na gaya muku ni sai da na fara. Bai taba faɗa kira na sai da kira ce manzo sallallahu alaihi wasallama yayi bawali kaza kaza, to ba muku faɗa Buhari ne faɗa. Ba abin da yake musu daɗi irin an zo mutum ne irin kowa. Ba mu muku faɗa Buhari. To manhaji na ƙarshe, amma ba na ilimi ba ne. Kuma kamar yadda Suyuɗi ya faɗa da aka tambaye shi akan Muhyiddin bin Arabi, wanda kowa ya san Muhyiddin bin Arabi an yi maganganu da yawa a kansa da inkari da ta'adi, babi ne mai faɗi. Har a sufayen akwai waɗanda ainihin abubuwa sun musu nauyi sun kasa, ba su yi inkari ba amma sun kasa difa'i. To Suyuɗi sai ya ba da wata amsa, ya ce to ni amsar da zan faɗa kan Muhyiddin bin Arabi amsa ce wadda mutum ɓangare biyun nan duk ba za su yadda, ɓangaren masoya ba za su gamsu ba, ɓangaren masu adawa ba za su gamsu ba. Ni amsa ta shine Muhyiddin bin Arabi na yadda wallahi waliyi ne babba daga waliyan Allah, amma duba littafinsa ya haramta. Saboda haka su ɓangaren makiyansa ba za su yadda waliyi ba ne, su ɓangaren masoya ba za su yadda duba littafinsa ya haramta. To manhaji na uku da za mu yi, za mu koya waɗannan mutanen akan ta'ammuli da nasosin manzon Allah. Irin wannan manhajin ne nan na san ga su Sheikh Madate, ga su akarmakum wallahu, duk manyan malaman ba za su da wannan manhajin ba. To amma ku yi haƙuri, ba manhajin ilimi ba ne. Manhajin ne na famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun. Nan na ji malam mayu ya Hausa ma. Duk wanda ya ce maka Bukhari ba ka ce Buharin ƙarya yake, sai kana faɗa za ka ga ransa ya ɓaci, kana faɗa za ka ga wallahi ya cutuku saboda ka taɓa Bukhari. Wannan ruwa ka ce Bukharin ƙarya yake, ya ce ka ji ko daman ba akan ilimi suke ba da sauransu, me yasa an taɓa Bukhari? Amma yadda ka ji an faɗa akan Annabi ka ji susa, su ba su zo sai akan Bukhari ko Muslim. To dan Allah, da Bukhari da Muslim, yau Bukhari dan yankin ƙasar Rasha ne, inda bai rubuta wannan hadisin ba, shi da Vladimir Putin bai bambancin su? Bai su da bambanci, mutum ne shi ma mutum ne kawai. Akwai wanda suka musulunci hidima, suka yi musulunci hidima ba musulmai ba da yawa, aiki suna nan, musulmai yana suna amfana da yawa. Amma me yasa Bukhari ya zama Bukhari muke kaddara shi? Kamar yadda malai ya faɗa, ya karkaɗe wa manzon Allah biɗa, ya tsarkake sunnan manzon Allah. To ya yau zaka hau doron son zuciya kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam rabi ka ce Bukhari? To duk wanda kuka je yana da irin wannan ba ka ce Bukharin ƙarya yake, Muslim din ƙarya yake, sai yaya? Wallahi kana faɗa za a ga mutum malam ya kaɗe ta mayyiz min al-gais, saboda ba annabi ne da mu ba. Na so a ce malam ya faɗi wannan abubuwan da ya ce abubuwan da suka gino akai. To Allah ya mana iyaka daga wannan dafi, wannan musiba ta zo ƙarshen duniya ta raina manzon Allah sallallahu alaihi billah. Kuma na zan sauka da misali zan bayar ɗaya ko wallahi malam, har a magabata nasu, abin da ce magabata nasu, ma'ana malaman da su ne suka ɗaukake su saboda suna da alaƙa da shehunansu. Mun san duk suna intisabi ga makarantar Ibn Taymiyyah. Duk wanda fito daga makarantar Ibn Taymiyyah za ga yana daraja abu. To har a magabatan su kamar su Zahabi, kamar su Ibn Kathir, za ka ga duk abin da ya zo gaba yayi kama taɓa janabin manzon Allah, za ga sun maza sun tsaku ce ba zai yi ba, saboda janabin manzon Allah ba zai yi. Allah ya ce li yuzhiba ankum rijsa ga ƴaƴansa, shi kuma abin mai rijisu. Ibn Kasir in ka duba tafsirin shi, akwai ayan nan ta wa isaqu allazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Malamai sun yi tafsirai da dama wanda hankali ba zai karɓo su ba. Ibn Kasir abun nan sai yake cewa wannan ayar an yi magana da yawa, yace amma wannan magana duka ba zan kawo ta ba. Ahbabna an nadriba an hasafa, yace ba za mu iya faɗanta ba kwata kwata, bata inganta ba, saboda a cikin maganar akwai abin da bai dace da janabin manzon Allah. A ayan nan ta in mutum ya duba wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, wannan ba a malaman su ba, amma malaman nasu waɗanda ba 'yan son zuciya ba. Aw ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, za ga Ibnu Kasir ya kawo cewa malamai sun ce manzo sallallahu alaihi wasallama bai sani ba a nan duniya zai shahada ne kamar yadda annabawa suke da sauransu. Sai ce amma Alhassan ya ce abin da ake nufi ma adri ma yaf'alu bi wala bikum din ba wancan abubuwan bane ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san abin da ya samu, ya san matsayikansa a lahira, ya san da ya faɗi wannan sai ce wa haza huwa la'iqu bi maqami. Haka Qur'ani ya ce, amma ka ce wa ma adri ma yaf'alu bi ɗin nan ka ɗan yi wani wahamin wai magana bai san zai shahada bane ko bai, yace a ba haka ne. Yace wannan wanda suka ce ai manzo ya sani a lahira, ya san darajarsa, ya san wa ya san, yace wannan shine abin da ya dace a fassara wannan ayar. Hadisi na ƙarshe, afwan, da zan cika da shi a magabata na gaske, wannan saboda ƴan uwa a fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malai ya faɗa, shine ma'auni, ba nassin ne yake auna shi. Akwai hadisin nan ne Imam Muslim na Kitabul Hudud, wanda aka ce wata mata madaukakiya ta yi sata. Wannan mata ta yi sata, aka zo aka tabbatar abin da ya ta sata, za a yanke mata hannu. Sai aka zo aka ce Usama bin Zaid ya yi mata ceto a gaban manzon Allah, tunda ita madaukakiya ce, matar gwamnan gari ce, bai kamata ita a yi mata doka ba, a yi ahuwa. Manzo sallallahu alaihi ya fusata, ya ce wannan abin da kuke yi shi ya halaka al'ummomin baya, a zartar da doka akan talaka, a ƙi zartarwa akan mai iko. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wani lafazi don ya nuna ƙarfi na musawati da adalci na musulunci. Sai ce mu a gum, in ji manzon Allah, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqada Muhammadun yada. Manzon Allah ya faɗi wannan dan ya nuna adalci na addini. Ce da fa Fatima irin manzon Allah ita ce a matsayin wannan matar da aka zarta da laifi, da hukunci zai yi aiki a kai. Malaman musulunci na ƙwarai duka na farkon nan, duk wanda yake duba littafin sharhin hadisai zai ga a wannan hadisin sun yi ijma'i cewa duk wanda ya karanta wannan law anna Fatima bintu Muhammadin sadakat, sai ya kasance an ce an yi doka, duk wanda ya biya wannan amma ya ƙara ya ce wa shaha an tasirka, Amma ba zai yi ba. Misali annabi, kana biya hadisi ka ce amma wa hashaha, kana biya hadisin kamar mutum ne za a ce annabi sallallahu, to kana faɗan lawa ana faɗi wata, amma ka ce wa hashaha, shine karishi saboda ladabi ga abin da ya danganci manzon Allah. To wallahi wallahi in daga mai faɗa, in ɗan izala ya biya wannan wa hashaha ɗin a cikin susar rai zai faɗa, in ma ya faɗa, saboda shi so yake a ga annabi a mutum irin mutane. To Allah ya kiyaye mu da wannan bala'i, wanda yake kuma ba su gane ba a cikinsa Allah ya ganar da su. Allah kuma ya kuɓutar daga musulmi daga bala'in da wannan abu yake so ya haifar mana. Wannan taro wanda suka shirya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ya haɗa mu a cikin ladan da yake bayarwa na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai da a ci kawai.